Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shiri na Gyara Kayanka. Shirin Gyara Kayanka, kamar da kuka sani, shiri ne da ke zuwa muku daga wannan tasha mai albarka ta Sunna TV a duk mako, wato a wannan rana kuma a daidai wannan lokaci, wadda kamar yadda kuka sani, ga wanda suke bibiyar shirin a kowane mako, shiri ne da ke ɗauko manya-manyan jami'an tsaro waɗanda suke cikin aikin da kuma waɗanda suka yi ritaya don ƙashin kansu ko kuma domin lokacin yin ritaya ɗin yayi, wato sun cika shekarunsu 35 ko kuma makamancin haka na aiki, wadda ni Abdullahi Bakoji Adamu nake shiryawa kuma na gabatar. Wadda a yau ma dai, alhamdulillahi, Allah maɗaukin sarki ya sa mun yi babban kamu na wani tsohon general, wato General Mai Aduwa, wadda asalin sunan shine General Gambo Ahmad Mai Aduwa, wadda ya yi aikin sojansa har ya kai lokacin ritaya. Alhamdulillahi, aka kuma yi an gama lafiya, alhamdulillah, wadda shi ne za mu tattauna da shi domin mu ji irin abubuwan da ya baro a baya da kuma abubuwan da yake gani a yanzu wanda suke kasancewa musamman na wannan harka ta taɓarɓarewar tsaro da yake faruwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. To, ba tare da abin nan ba, zan juya ga shi babban bakon namu domin ya gabatar da kansa da kansa da kuma ya sallama masu kallo da sauraro. Ranka ya daɗe, masu kallo za su kai sallama da kanka domin su ji ka da kuma ɗan takaitaccen tarihi yadda aka faro aiki, yadda har kuma aka bari, a cikin mintuna kamar 3 haka saboda ƙarancin lokacin da muke da shi.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. To, kamar yadda Malam Abdullahi, wanda ke shi ma tsohon soja ne mai gabatarwa, ya ce ya faɗi sunana, Brigadier General Gambo Ahmed Mai Aduwa, kuma mai ritaya. To, a taƙaice ɗan ƙaramin tarihi da zan ba da nawa shine an haife ni a shekara ta 1961 a wani gari Mai Aduwa, wanda ke local government headquarter ne na Mai Aduwa Local Government a Katsina State. Na yi makaranta a wannan gari daga 1967 zuwa da 73, 1973 kenan. Wanda ke daga nan kuma na samu ficewa zuwa secondary ta Barewa College da ke Zaria. Na gama wannan makaranta a 1978. Daga nan kuma na samu shiga wajen makarantar share fage ta Bayero University Kano, wanda ke nan garin Kano. Na gama shekara ɗaya, daga nan Allah ba nasara na wuce na yi digiri a tarihi, na gama a 1982. Daga nan na je NYSC, a wato aikin wa ƙasa hidima. Na gama 1984, na ɗan yi aiki na shekara ɗaya, sannan kuma Allah sa na shiga soja a 1986. To, na samu kwamishin a wannan shekara, kuma aka kai ni wato babban santa matattara ta 'yan tankunan yaƙi, wato army officer. Nan na yi kwasa-kwasai na da kuma sauran kwasa-kwasai, wanda yake cikin ikon Ubangiji da ƙudurarsa, daga mai anini ɗaya na tashi har zuwa su captain, su major, su colonel, lieutenant colonel, colonel, har zuwa brigadier general. Na yi ritaya brigadier general a shekara ta 2017, kuma office ina shine na chief of staff, wato babban mai zirga-zirga na Army Corps headquarter, wato headquarter ta wannan tanki da ke Bauchi. Tankokin yaƙi da ke Bauchi. Wannan shine ɗan takaitaccen bayani da zan yi game da rayuwata.
Zai so ya tuna ya ji ina ne aka fara tura ka aiki. Gashi dai ka faɗi inda ka ƙarƙare, wato a Bauchi kenan ko?
Na'am.
Haka. To, ina ne aka fara tura ka da ka gama training kenan?
To, inda aka fara tura ni da na gama aiki, da muka gama NDA, da aka ba mu aninin mu, shine Gombe.
To, alhamdulillah.
A lokacin akwai bataliya ta tankuna a Gombe, amma yanzu saboda army, kasan ko da yaushe ana reorganization, ana cancanjawa. Yanzu ina ga Infantry suke gurin, wato sojojin ƙasa.
To.
Ba wannan bataliya ba ta nan.
Amo ɗin babu.
Ba ta nan, ba ta gurin.
Wato da wannan yana nuna cewar ka fara a Bauchi, ka kare a Bauchi.
Na fara a yauwa.
Aikin. Saboda Gombe lokacin tana Bauchi ne, tana ƙarƙashin Bauchi a lokacin da ka fara.
Kwarai da gaske, tana ƙarƙashin Bauchi. Kwarai da gaske.
Saboda ka fara aiki a Bauchi State kuma ka kare a Bauchi State.
To wani abu da za ka fahimta shine ai shi wannan ko wato wannan sashe na Amo sashe ne wanda yake yawanci ayyukansa a nan jihohin arewa ne. Kuma a jihohin arewa ma in ka lura za ka ga Bauchi, Maiduguri, Yola da abin da ya sharo ya nufi Jos shine ainihin Kusan nan ne inda su 'yan tankunan yaƙi.
Kusan nan ne dai. In ba kamar daga baya baya da aka kai Badagry kenan.
Yawa, to su Badagry waɗannan ƙananan bataliyoyi ne reki wanda muke kira reki.
Lagos.
Su amfanin su kamar scout ne, kamar waɗanda yake 'yan duban 'yan leƙen asiri ne.
Hangowa. 'Yan Haka, to.
Ƙanana ne, ba ainihin tankunan ba ne ba.
Ba irin nakun
To shi yasa ka ji su an haɗa su da division division don su taimaka wannan division ɗin wajen leƙo abin da ke gaba.
Haka.
Yawa, ka ji.
To, General, tun da dama dai maganan shirin namu yana tattaunawa ne akan harkokin da suka shafi tsaro. To, a kowane lokaci yawanci idan muna tattauna da ire-iren ku mukan faro ne da ma menene ma shi tsaron.
To tsaro, tun da yake magana ce muke ta soja, tsaro wani abu ne wanda yake abin da zai kare ka, ya kare rayuwarka, ya kare muhallinka, ya kare al'umma, ya kare ƙasa. Wato wannan yanayin in ya zama an tabbatar da shi ko an same shi, to kaga shi zai sa a samu kasuwanci, a samu zirga-zirga ta yau da kullum, a samu hulɗa, zumunci da makamantan waɗannan abubuwa dai na rayuwa, ya zama na kowa zai yi rayuwarsa ba tare da illa ba. Wannan shine tsaro.
Haka. To, ranka ya daɗe, gashi kuma wato kamar lokacin da kuka yi aikin nan har Allah ya sa aka gama, ko in ce lokacin da ake cikin aikin, taɓarɓarewan tsaro bai kai haka ba. A ganinka kana ga me ya ja wannan taɓarɓarewa da yake ta'azzara a kulli yaumin?
To taɓarɓarewa tsaro, ka san ko menene a duniya yakan tashi daga farko ya je ƙarshe. Ma'ana yau in aka haifi yaro zai tashi yana kuka, yana jariri, ya fara rarrafe ko ya fara gudu, ya fara tafiya da makamantan wannan. So kaga wannan taɓarɓarewar tsaro abu ne wanda yake ya samu asali. Tun da farko mun riga mun san an yi jihadi, an yi yaƙi tsakanin masarautu, an yi meye da makamantansu. Aka zo aka mai da ƙasa gaba ɗaya. To kar manta wannan abin yana nan. Duk abin da ɗan adam yake cikin zuciyar shi kamar abin da ke cikin kwamfuta ne, baya ba zai taɓa sharuwa ba, yana nan, sai dai ko a danne shi in ya samu dama ya tashi. Sannan kuma kaga ta fannin tarihi kenan. Na biyu kuma sannan sai na yanayin zama tsakanin al'umma, tsakanin shugabanni, tsakanin su al'umma kansu da makamantan wannan. Wani zai ji an kware shi ko ba a yi da shi. Ko a gidanku ne yanzu yau kuka ga cewa ai mahaifi ko mahaifiya ta fi son wane ko ta fi son wance, za ka ga an fara samun ɗan fraction, an fara samun saɓani tsakani. Haka kuma a ƙasa. Sannan duk ran da wani yake ganin shi an kware shi ko kuma ba adalci ko kuma ba a yi da shi ba, har wa yau makamancin wannan abin zai iya kawo tashin hankali. Banda wannan, yanzu a yau abin da muke ciki a ƙasar nan, abin da ban fahimta ba shine yaƙi ake yi. Yaƙi nan da ake yi, ko a hadisi an riga an faɗa, an ce yaƙi ɗan zamba ne. Ba sai ka fito da makamai ba, ba sai ka fito da ka zagi mutum ba kai yaƙi da shi. Akwai hanyoyi da yawa da za ka mishi illa wanda ke bai sani ba. Alal misali, yanzu yau kaga ana sai da ƙwayoyi a ƙasar nan, ana cin hanci.
Ka samu mutum ɗaya ya ɗauke biliyoyi ya ji ya ɓoye. In ma ya ɓoye ɗin, ba ƙasa zai sa ba, wanda ya ƙila ya samu laborori su yi amfani da wannan kuɗaɗen in ya yi sa su aiki. A'a, sai kai can wata ƙasa wanda ke wannan ƙasar, shikenan kuɗin sun riga sun tafi har abada. Makamantan irin waɗannan abubuwa, sai mu duba mu ga yara sun yi karatu, masu digiri misali da yawa, aiki sai ɗan wane da wane, ko sai wanda ya san wane da wane, ko kuma sai wanda aka tura ya zagi wane da wane. Waɗannan abubuwan in suka haɗu, ko kuma sun riga sun haɗu, sun riga sun yi katutu a cikin al'umma gaba ɗaya, to waɗannan abubuwan duk shi ke kawo wannan rikici da muke da shi a yau. Sannan kar mu manta, wannan ƙasa tamu Najeriya ba kamar sauran ƙasashe take ba. A Najeriya ba mu abin da muke kira patriotism, wato kishin ƙasa. Kowa da ka gani a cikin al'ummar nan ta Najeriya, kowa gidansu ya sani. Kowa.
Ba kishi ma.
Babu kishi. Don haka yanzu idan ɗan gidan maƙocinka ya kama da wuta, murna kake yi. Kai za ka ma ƙara taimakawa a samo fetur ko kananzir a ƙara sawa, domin dama wannan maƙocin kana ganin ko yana cutar ka, ko ka rena shi, ko kuma kana ganin akwai hasada da makamantan irin abubuwan. Wannan abin da ke faruwa kenan a ƙasar nan tamu. Wato in ka lura, rikicin siyasa ne, addini ne, ƙabilanci ne, kowa da nashi sashen a cikin wannan al'amari.
Yanzu Janar Mai'adua, idan za mu ɗauko misali da yake kayi maganganu da yawa na abubuwan da suke jawo wayannan matsaloli a wannan ƙasa tamu. Idan za a ce misali mu ɗauko kamar abin da yake faruwa a wannan yanki na arewa maso yammaci da ake cewa north western of the country kenan.
Kamar su Sokoto.
Arewa maso yammacin nan, abin da yake faruwa kamar a Katsina, Kebbi, Sokoto, da ma wani yanki a jihar Kaduna.
Sokoto,
Kana ga ana zargin kamar Fulani ne suke wannan abu. Shin da gaske Fulani ne ko kuma dai harkar ce ta siyasa kamar yadda kake faɗi?
Eh, to na riga na faɗa, na ce rikicin nan ya haɗa abubuwa da yawa. Na farko, a ƙasar nan tamu, bari in koma baya in nuna maka ba mu da kishin kai, ba mu da kishin ƙasa. In Allah ya sa ka duba yawancin Fulanin da ake kamawa, ka saurari Hausarsu da al'adunsu, za ga ba ma 'yan Najeriya ba ne ba.
Ba Fulanin Najeriya ba ne.
Ba Fulanin Najeriya ba ne ba. Yawanci kwamandojinsu, akwai yawanci kwamanda biyu uku da aka wa interview a social media, wanda na tsaya na natsu na kalle su da Hausarsu da ibin kamannin jikinsu, za ga cewa waɗannan mutanen ba 'yan ƙasa ba ne ba. To kuma daɗin dawa, mun riga mun san Bafullace ba shi da iyaka, ma'ana ko ina ƙasar shi ce. Yau in ya koro ta shanu daga Mali, ya gangaro Niger, ya shigo Najeriya, gobe koma can zai yi.
Tunda daji suke yawo.
So kaga su ƙasarsu shine yarensu. Yau in ka bar wani a Bamako ka tafi Enugu, gobe in ka koma maƙocinka ne. To wannan abin shi ke sawa ba sa ganin cewa su akwai ma bambanci na ƙasa ko na boda a tsakaninsu.
Su ko ina nasu ne.
Ko ina nasu ne.
To ranka ya daɗe, akwai kamar misali idan an ce kamar Fulani ne suke wannan aiki, suke wannan aika-aika ɗin, misali idan an tabbatar da haka, kana ga ta ina laifin ya faru? Kamar domin akwai waɗanda suke nuna cewar kamar a da a farko cutarsu aka fara yi, ko aka kakkashe su, ko aka kakkashe shanunsu, ko aka ƙwace shanayen nasu tsakanin mahukunta haka. Idan haka ne, kana ga sai mu ce kamar daga ina laifin yake?
To na farko bari mu ɗan gyara abin sosai, maganar sosai. Ba Fulani kaɗai ba suke wannan sana'ar ta banditry, kidnapping da makamantansu. Yau in ka ji labarun ƙasar Inyamurai, ƙasar Yarabawa da su Benin ɗin nan, former Bendel kenan, duk ana wannan abubuwa.
Na sace-sacen mutane.
To na sace-sacen mutane da sauransu.
Haka.
To amma idan ka saci mutum a gari yau, a garin Kano, ina za ka kai shi? Daji. Daji nan su ake ciki? Suwa suka san daji ciki da wajensa? Fulani.
Yawanci Fulani ne, haka.
So dole kaga misali in ma za ka yi wannan abubuwan, sai ka haɗa da Fulani, domin su ne masu dajin.
Masu wannan gidan gidansu.
Yawwa, gidansu ne.
Haka.
To shi yasa za ga ko a kudu aka kama Bayarabe ko Inyamuri, Yana kidnapping, za ka ga akwai Bafullace ɗaya ko biyu a ciki.
To, daga ciki. To.
Me yasa? Kawai saboda su suka san daji. Yau Bafullace sai ya taso daga Chad, daga N'Djamena, ya biyo hanyar da ya saba uwa daga gani kamar giwaye ne.
Haka.
Sun riga sun sani tun suna yara, in ka taso daga arewa za ka danna sai ka kai teku.
Haka.
Hanyar wannan ɗaya ce ka riga ka santa. To kaga tun da ke su ne masters, su ne iyayen giji na daji, kaga duk wannan wanda zai wani abu dole sai ya sa da su. Kaga shi yasa ake cewa Fulani ne, Fulani ne.
To, shine dalili dai.
Yawwa, shine dalili. To sannan me yasa suke yin haka? To nan ma kaga abubuwa ne da yawa suka taru dalilin da yasa suke yin haka.
Na'am.
Na farko, tsakaninsu ma kuma ba ma kaman namu Fulani 'yan ƙasa wanda yake su sun san 'yan Najeriya ne kuma a zaune suke a Najeriya.
Haka. Haka.
Da yawansu an riga an kwashe dukiyoyinsu.
To.
Kaji na ɗaya.
Haka.
Na biyu, wanda suke cikin ƙabilu irin su Plateau, su Kaduna da makamantansu, su kuma al'amarin addini, al'amarin ƙabilanci ya sa an je an share rigagensu da dabbobinsu, an maida su fakirai, an maida su ba su da abin yi.
Haka. To.
To kaga waɗannan duk aka ce wanda ya faɗa ruwa idan ka miƙa mishi takobi ba kama yake ba.
Kama zai.
To su ma kaga tunda mutum yau abin da ka sani kaka da kakanni babu shi, me ya kamata ka yi? Za ka bi ko dan dole. Balantana ma wani za a zo a sa shi da ƙarfin bindiga ne. To ka ji dalilin da ya sa yawa haka haka.
To wato nan dai suka koya su ma. To in haka ne, kana ga daga ina matsalar take, ko kuma wani mataki al'umma za ta ɗauka a ɓangarenta, sannan kuma wani mataki gwamnati za ta ɗauka a ɓangarenta domin a daƙile wannan al'amari?
To na biyu dai yanzu abu ya riga an bari ya ɓaci.
To. Ba zai gyaru ba kenan?
An riga zai iya gyaruwa.
Haka.
Eh, amma maganar ita ce sun riga sun dandana sun ji daɗi.
To.
Ko jiya, ban sani ban ka duba social media, ko jiya a Abuja, Abuja to Kaduna zuwa Abuja, an kashe wani ɗan takarar gwamna na Zamfara State.
Haka. Haka. To. To.
A jiyan nan an kwashi mutane a jiya.
Jiya. To.
So kaga sun riga sun dandana sun ji daɗi. So yanzu abin shine mun yaƙi na Biafra, kuma mun riga mun san lokacin da aka yaƙin Biafra kusan duk wani matashi mai ƙarfin jiki an zo an ɗauke shi an tafi yaƙin nan da shi.
Haka.
Abin da muke kira da menene, na manta da kalmar da suke amfani da ita, ba commandeering ba, ba enforcement ba. A ɗauki mutum kawai shortly, briefly, don a je a ci nasarar yaƙin da ake fuskanta.
To. Kamar abduction?
Ba abduction ba.
Okay.
Ni na manta akwai kalma da ake amfani da ita wanda ita aka yi amfani da ita lokacin yaƙin basasa.
To. Eh.
Duk wani matashi mai jin ƙarfi a jiki in dai ya gan shi a titi an kama shi, an auna shi, da in dai yana da lafiya ya kai tsawon da ake buƙata, an tafi da shi yaƙi.
Okay.
To abin da ya kamata mu kenan yanzu, mu yi emergency recruitment ba kaɗan ba, dukkan wani resources a horar da sojoji.
To. To. Wato horar da sojoji na gaggawa. Na gaggawa.
Yawa, a horar da sojoji.
Haka.
Wannan yaƙi ba na gwamnati kaɗai ba ne ba, yaƙi ne na al'umma, ba ma kamar al'ummanmu.
Haka.
Don haka abu ne wanda ya shafi kowa da kowa. Lokacin yaƙin basasa da tankunan mai da gidajen mai da menene da menene, duk wani albarkatun ƙasa na gwamnati da na al'umma an rufe shi, an
Haka. Fuskanci.
fuskanci wannan yaƙi.
To.
Abin da ya kamata mu yi yau kenan.
To.
Idan muka gama, Allah ya ba da nasara, da izinin Allah za a samu nasara, domin duk abin da yake da farko insha Allah yana da ƙarshe.
Wannan haka yake.
Idan muka yi nasara kuma sai mu zo mu duba wannan abubuwan da muka faɗa na baya, me ya kawo su, a gyara in za a iya gyarawa.
To. To kana ga dai yanzu shawarar ka, idan da misali gwamnatin tarayya za ta ji, shine a yi wannan horaswa na gaggawa kamar yadda aka yi a wancan yaƙin basasa a lokacin yaƙin Biafra kenan.
Haka haka. Eh, ƙwarai da gaske.
Kana ga idan aka yi haka za a iya samun nasara, tunda ai yanzu a cikin ƙorafe-ƙorafen da ake yi kamar akwai ƙarancin jami'an tsaro.
Eh, haka, ƙwarai da gaske.
Suna kamar ayyukan sun musu yawa.
Ƙwarai da gaske, ai sai an ya musu yawa.
Haka.
Kar ka manta yanzu ko kwanan nan Ambazonia na Cameroon sun shigo Taraba, sun fara kashe mana mutane.
Haka. Haka. Eh, haka ne muka ji labari. Haka. Haka.
Ka gane ko?
Kana ga za su tallafa musu jami'an tsaron namu?
To suna tallafawa.
Haka.
Amma kar mu manta, tuntuni sun fara wannan aiki tare da sojoji ba yau ba. Kuma kamar yadda ka sani, kamar yadda na sani, har yanzu ba mu ci ga nasara ba. Me yake wannan yake nuna? Yana nuna cewa ba su kai adadin da ake buƙata ba. So kaga dai an komo magana cewa ya kamata a yi mobilization, general mobilization.
A yi wancan To, wato a tattaro da yawa.
A tattaro.
Daga kowane ɓangare.
A nuna mutane cewa wannan abu za a yi shi ne domin a cimma wannan nasara cikin ɗan ƙaramin ƙayyadajjen lokaci. So kagan an ci nasara, shikenan, kuma sai a so a san yadda za a yi. Ya kamata in nuna ko kuma in faɗa cewa idan za a yi, ba wai za a yi abu ne ba gaba gaɗi, ba wani shiri, ba tsari. A'a, mutanen da za a ɗauka ya kamata su san cewa abin nan na ɗan ƙaramin lokaci ne, in an gama kowa zai cire da marasa. Na farko kenan. Na ba ma kamar wajen al'amarin bindiga. So ka kuma mu zo bayan mun yi gyaran wani matsalar, kuma mu tada wata matsalar.
An koya. Haka, tunda jama'a sun koya.
Ya zama na yau ga mutane da bindigogi sun koyi bindiga, kuma al'amarin tsaro kuma ya kuma baya, sace-sace, armed robbery da makamantansu. Mun riga mun san abin da ya faru lokacin yaƙin basasan Najeriya. Bayan yaƙin basasan Najeriya ne aka fara samun armed robber a ƙasar nan. To kaga dole mu yi amfani da mu koyi darasi da wannan Abin da ya faru a baya.
Da abin da ya faru a baya. To yanzu, General, idan misali tun da dai abin nan gashi nan ya faru ko kuma yana ma faruwa, wace shawara a matsayinka na masanin harkokin tsaron nan zaka ba al'umma na wajen kare kanta da kanta kafin ma ta jira su jami'an tsaro su kawo musu ɗauki misali?
To, ba dai wata gwamnati da za ta ce wa al'umma wadda ta san abin da take yi, ku ɗauki makamai ku kare kanku. In ta yi haka, babu gwamnatin kenan. Wato ma'ana ta yi losing control, Ta gaza.
Ta gaza. In dai har ta faɗi haka.
Yawwa. So duk abin da al'umma za ta yi, dole sai gwamnati ta shigo ciki. Kuma in ta shigo ciki, dole akwai ƙa'idoji, akwai horo, akwai kwamandoji wanda yake watakila professional ne, wanda yake ƙwararru ne. Su za su yi ba mutanen nan su yi commanding ɗin su, shugabance su, kuma suna musu abin da za a yi, ina za su je, me za su yi. Kar ya yi abu da ka daga ƙarshe kuma an gyara wata matsalar, wata matsalar kuma ta zo ta taso.
To yanzu General, akwai abubuwan da mutane gaskiya kamar su mutanen gari ko al'umma suke ta korafi a kai cewar muna da jiragen sama na yaƙi waɗanda kuma suna da tafiya mai sauri, ma'ana suna da gudu, suna da sauri, wanda ko daga Lagos ne kamar yadda ake bayani, idan suka taso za su iya kaiwa Maiduguri nan cikin ƙanƙanin lokaci. Amma sai gashi kuma ana ga cewar ana kwasan mutane daga kamar yankunan Katsina da muke jin labari ko Zamfara ɗin, su yi tafiya mai nisa da kuma jama'a da yawa, ma'ana mutane da yawa. Wai shin ina jiragen nan ne? Kuma idan misali akwai su, menene dalilin da yasa ba sa kawo ɗauki a tare wa'annan 'yan ta'addan da wucewa da wa'annan al'umman cikin daji, musamman 'yan makaranta da aka kwasa masu tarin yawa a baya?
To, na farko dai abin da ake koya mana a aikin soja, da ka shiga ko ofisa ne a NDA ko a depot ne, abin da za a fara koya maka shine kar ka sake ka rena abokin gaba.
To haka.
Ko mu ganganta shi.
Haka yake.
Na farko kenan abin da ake nuna mana. Ma'ana, kar mu manta waɗannan mutane da suka zo daga shiya-shiya daban-daban, daga ƙasashe daban-daban, wasu sojoji ne. Don haka duk abin da soja zai yi, su ma suna da iliminsa kuma sun san abin da zai yi. Yau in na mare ka, na riga na zama watakila karama, zan kautar da kunci na ko in kare kunci na. Ka lura, duk lokacin da za a zo a kwashi mutane, da dare ake zuwa ko da la'asar sakaliya. Yadda yake an kwasa, kafin jami'an tsaro su sani, kafin su san me ake ciki, duhu ya shigo. Kuma duk wanda aka sace shi, zaka ji ya ce tafiyar da aka yi da shi cikin duhu ne. Idan rana ta yin menene yi, sai a samu ƙarƙashin wani daji. Dama suna da RV rendezvous inda yake daga nan yau mun tashi misali mu je Gwarzo, a nan za mu yi ni.
Domin watakila a gurin akwai daji wanda yake zai kare mu daga jirage su gamu da makamantar da sauransu.
To, mai duhuwa za a ɓuya. To.
To wannan abin da ke faruwa kenan. To shi yasa nake ce maka jirgi yakan yi amfani ne ga inda ya sani, ba inda bai sani ba.
Gaskiya ne.
Yawa, ko kowa riga ya san al'amarin yaƙi, idan kana in akwai abokin gaba ya fi ka jirage, to kai kuma ka tabbata kai amfani da abin da ake cewa cover.
Haka.
Wato abin da zai kare ka. Kuma me ya zaɓe abin da zai kare ka daga jirage sama? Itatuwa da dazuzzuka da sauransu.
Itace.
Shi yasa yau zaka ga duk inda ba daji ba za ka ji ana zancen kidnapping ba da makamantan waɗannan abubuwa.
To. Wato sai da mafaka.
Yawwa, sai da mafaka, sai da maɓoya.
Haka. Haka.
Yawwa.
To yanzu wani shawara za ka ba wa ita misali kamar gwamnatin nan idan da a ce misali za ta ji abubuwan da kake faɗa?
To, shawara da zan bayar ga gwamnati shine a yi sauri a tabbata cewa an faɗakar da al'umma cewa yaƙin nan ba na gwamnati ne kaɗai ba. Sai sun shigo sun taya gwamnati a yi wannan yaƙin.
Haka.
Yawwa, kuma kamar yadda faɗa a baya, a yi mobilizing ɗinsu a je a yi wannan abin a yi ta ta ƙare.
Haka. Haka. Wato a yi taimakekeniya.
Yawwa, a yi taimakekeniya.
A haɗu gaba ɗaya a je a yi ta ta ƙare.
Haka, haka, ba a Najeriya kaɗai ya faru ba, duk ƙasashe yawanci haka suke yi.
Haka. To. Haka. To.
Eh.
To masu kallon mu da sauraron mu, dole ne mu datse shirin a haka saboda ɗan lokacin da aka ɗeban ma shirin yayi. Sai dai a madadin gidan ta Sunna TV da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri na gyara kayanku domin gyara kayan naku da kanku, tunda an ce gyara kayanka wai ba zai zamo sauke mu raba ba. Sai shi babban bakon namu na wannan mako, wato General Gambo Ahmad Mai Aduwa, wadda ya samu zuwa kuma muka tattauna da shi da bayanan da ya bayar na wannan al'amari na tsaro da kuma gudunmawa da suke bayarwa a ɓangaren su a gidaje daban-daban. Sai kuma shi abokin aiki wanda ya tallafa shirin ya zo gare ku, wato Musa Abdullahi Gama, Ashiru Shehu Kacako, sai shugaban gidan gabaki ɗaya mai ba da umarni, wato Dr. Ibrahim Adam Disina. Ni Abdullahi Bako Jarumin shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisalam.